Aƙida tabbatacce a wajen Ahlus sunna game da matakai na sahabbai da matsayi na khilafa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga take. A sahabbai wanda ya fi kowa falala da ijma'in Ahlus sunna shine Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ƙara masa yarda. Wannan shine imanin wanda babu canji. Shi ba Ibn Taymiyya da ya faɗa alamiya mai ke cewa isma kalamu muhaqqiqin fi qawlihi la yansani anhu wa la yatabaddalu. Magana ce da ba kwana ba canji. Wannan abin da kake jin faɗa, Abubakar shi fi kowanne falala. Shin wannan falala ta Abubakar rajin kanmu ne kawai muka ce wani ya fi wani? Saboda dalilai ne na shari'a, dalilai na Alƙur'ani, dalilai na sunnan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kun fahimci wani abun ko? Kaɗan daga cikin dalilan da za a ba da wanda ke nuna falalar sai da Abubakar, Allah ƙara masa yarda, shine wanda gab da rasuwar manzo Allah bai wuce kwana 2 ko kwana 3 ba, sai da ya tara mutane ga masu falalar sayyidina Abubakar. Mun karanta a cikin Bukhari, idan kuma za mu ƙara karantawa, cewa ku rufe kowace ƙofa, ba wanda duke shi mun amfani shi, ba wanda zamantakewa da shi mun amfani Abubakar, kaza da kaza, yayi iman da ya ce kaza, kuma ya naɗa shi mazan kalifan shi a wajen sallah, cewa in baya nan shi Abubakar ga yin sallah. Har an taɓa samun kuskure wataran Abubakar an ce a sallah Abubakar bai nan, mutane suka gabatar da Sayyidina Umar. Umar ya ce Allahu Akbar, ya fara karatu. Mai annabi ya ce la, ba haka na ce ba. Annabi nuna bacin ran shi. Sai da aka dawo aka ce annabi Abubakar, to gaji abin da ka ja mana fa. Annabi ya ji kabbar Abubakar, Umar ya ce shi ba haka ya ce ba, ya ce la. To Umar ya ce kamar an ɗora mai dutsen Uhud aka. Ya ce Abubakar, ka ɗora mun abin da bai kamata in ɗauka ba, ga abin da ka ja mun. Abubakar ya ce nauyi jikin yawan manzan Allah haka ya shiga ƙaruwa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ne cewa cikin su ba wanda yake kamar sai na Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda. Shine Imamu Haɗani ke cewa lam yakhtalif fi fadlihi rajulani, game da falalar sayyidina Abubakar ba a samu mutum biyu sun saɓani in dai musulmin gari, musulmi na kirki. Ina fatan fahimci wannan abun. A khilafa kuma haka annabi ya ba da ishara, ko da bai zama nassi ba, Abubakar ne zai zama bayan shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ishara akan haka, wa'adallahu alladhina amanu wa amilus salihati minkum la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum ba'da khawfihim amnan. To waye zama khalifan bayan manzan Allah? Shine da kaddara da umarni da alƙawarin Allah alkauni ya tabbatar da waye? Abubakar ne. Sannan kuma Allah ya bi wanda za su zama khalifofi bayan manzan Allah din da mene? Da siffofi na gari. Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Ina fatan fahimci wannan abun. To wannan kenan. Sannan kuma da ijma'in sahabban manzan Allah suka yi da Abubakar ya zama khalifa. Kun fahimci abun ko? To mataki na biyu na falala wanda al'ummar musulmi ba su da saɓani a kai shine sai na Umar ne ke biye da Abubakar a wajen falala. Saboda mene? Saboda hadisai suka tabbata, mun kanta a Bukhari, annabi ya ce mafarki ya ga yana jan igiya, sai kuma Abubakar ya ja, amma wa fi nazihi da'afun, sai ga Umar ya zo ya ja ya ja, ya ce lam ar abqariyan mithlahu, ya ce ban ga jajirtaccen mutum irin Abubakar Umar ba. Ko mu ci wani abun ko? Sannan da sauran nassoshi da ke nuna falalas tare da manzon Allah, dan annabi ya je kan dutsen Uhudu, Uhudu ya motsa ya girgiza, annabi ya ce kai Uhudu natsu, ba kowa ke kanka ba, annabi ne. Sannan sai suwa kuma? Sai mene? Sai siddiqi, sai wa? Sai shahidi.
Ina fatan fahimta. Da annabi ne da siddiqi na Abubakar, sai shahidi sai na Umar, Allah ƙara masa yarda. Sannan kuma duka al'umma sun ittifaki akan khalifancin shi ma. To wa'annan a tsarin falala da tsarin khilafa a wajen Ahlus sunna, wannan ba waje ne za mu warware dukkan bayanai akan matsalar ba, amma in Allah ya mana tsawon rai mun je can gaba za mu iya samun waje a yi wannan abin. Kuma da babi na aƙida kamar littafinmu na wannan wake suna a shari'a, to a nan kam za mu jawo karatuka, za a yi ta yi har sai an gamsar da mutane insha Allah. Ko da ke mu a gamshe muke, amma sai dai mai yan shi'a batattu suna da nufin shari'a, to sun ji su shiru. In kuma su bin shari'a, to musulmi sun kuɓuta da sharrin su saboda mu yi bayanin gaskiya akai. Don wani lokacin karatun da muke ba muna bayan da wani wanda yake laifin ya bari bane. Me muke karatun muka yi ne saboda kada wani ya yaudar laifin wanda wani yake yi. Allah sa kun fahimta. Yawwa, dan in ba a raddin banna wanda ta cakuɗe ba zai gane ba. Don haka jama'a, a ƙida Ahlus sunna a martabar sahabbai Abubakar sannan Umar, haka a khilafa Abubakar sannan Umar. To daga Umar sai Uthman a tsarin khilafa. To a wajen Ahlus sunna, ittifaqi na Ahlus sunna, daga Abubakar sai Umar a wajen falala, ai daga Abubakar sai Umar sai Uthman a wajen falala, a wajen kuma khilafa. Kuma ci wani abun ko dukkan Ahlus sunna ma in ce maka ba wai abin nan ba, dukkan sun ittifaqi cewa a wajen khilafa Abubakar, Umar, Usman, Ali, haka ake tafi. To amma a wajen falala wanne ya fi falala? Abubakar da Umar suna sama a jere, sannan sai Usman da Aliyu. To a nan ne aka samu cikin malamai Ahlus sunna suka ce a Aliyu ya fi Usman falala. Kun fahimta ko? Wasu kuma suka ce Usman ya fala, kamar shine ra'ayin Ahlus sunna mafi yawa. Amma a cikin Ahlus sunna akwai masu ganin Aliyu ya fi falala bisa su ma dalilai da suke da shi. Amma abin da ya tabbata shine Usman shi din ne falala, shine khalifa kafin Ali, kuma shi fi dara shi falala. To amma yanzu idan muka ji wani da aqidar cewa ya da khilafa ta Abubakar, ya da khilafa ta Umar, ya da khilafa ta Usman da Aliyu, amma shi a wajen shi Aliyu ya fi falala, ya fi Usman falala, yana Ahlus sunna ko yana dan bid'a? Yana na sunnar shi. In kun kanta wancan littafi na wasu, yana da sunnarsa. Amma da mutum zai sake ce shi yadda kaza da kaza fala, amma Ali ya fi Abubakar da Umar cancanta a khilafa, duk da mutanen kirki ne, wannan yana Ahlus sunna ko yana dan bid'a? Ya faɗa bid'a. Ina fatan kun fahimci wannan abin.